Alhamdulillah, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci. Ni kira da nake ga 'yan uwana musulmi na duniya gaba ɗaya da na Najeriya gaba ɗaya wanda suka yarda da kitabi wal sunna, ina kiran su su lura da zamani da ya zo yanzu. A zamanin da ya wuce, a lokacin da na rayu, na samu idan mutum ya yadda kuɗin shi a kan hanyar mota, yakan kwana 3 ba wanda ya ɗauka. Sai an samu mutum mai ƙarfin zuciya shi zai ɗauka. Yana ɗauka, yana waige-waige, sai ya nufi gidan mai anguwa ko gidan sarki na garin, ya ce ga kuɗi ne na tsinta kan hanya. In mai anguwa ne ko sarki ne, ba zai taɓa ba, sai ce a kiro san ƙira maza. An da duk san ƙira yake za a kiro shi ya zo. Ka yi shela, ga kuɗi an tsinta wuri kaza, mai shi ya zo ya karɓa, ga shi a gidan mai anguwa ko gidan sarki. Yanzu yana yiwuwa? To, mun yi wayo, mun samu yaro balagagge da yarinya balagaggu suna kwana ɗaki ɗaya, ba wanda ya isa ya je kusa da wata. Yanzu yana yiwuwa? To, ina kira ga ni kaina da sauran musulmi a mai da hankali. Yanzu sha'anin ‘ya'yanmu ya kai wani fage. Idan mutum yana lura da ɗan shi sau ɗaya ne, lura da shi sau 10 a rana. In yana lura da ‘yarsa mace da sau ɗaya ne, lura da ita sau 20 a rana. Domin al'amurin ya kai masu ɓarna sun yawa a cikin duniya yanzu, musamman a nan an da ni nake yanzu. Na sani shari'a na yara mata da yara maza a ba dare ba rana ina yin shi a kullum, kusan kullum ne kowane gari in ya waye. Da na sha'anin aure, aure yanzu ya zama wani irin abu a cikin ƙasar nan. Saboda haka ina kira ga musulmi su yi ƙoƙari, malamai masu wa'azi su tashi a tsaye, kar su ji tsoron kowa, su ji tsoron Allah, su faɗa ma mutane gaskiya a rayuwar da ake tafiya yanzu. In ba haka ba, mutane za su hallaka. Assalamu alaikum. Zan tsaya a nan a wannan. Sai magana na haɗewan ƙungiya da kai. Ɗan Mai Gandu ya rasu, amma Malam Sani Yahaya ba wanda ya gaya mishi. Ranar da aka gaya mishi, ranar Malam Sani Yahaya ya zaɓe mu da ni da Abdulwahabu da Ibrahim Umar da wane ne dai, ya ba mu mota mu je mu yi ma Mai Ganzu ta'aziyya. Muka tashi muka je muka yi ma Mai Ganzu ta'aziyya a Bauchi. Har ya ce min, "Kana nan?" Na ce, "Ina nan." Shine har na tare a gidan nan baka zo ba, suna nan suna ji. Na ce mishi, "A'a, ayin ka manta mun haɗu da kai sau nawa a gidan Ahmed Ma'azu muna gaisawa." Ya ce eh, ya tuna. Muka yi mishi ta'aziyya, ya munna, ya farin ciki. Ya ce mana Malam Sani Yahaya yana nan lafiya? Mun yana nan lafiya. Ya ce to, Allah ya saka mishi, ya gode, ya gode. In mun je mu gaishe shi da kyau.
Shi waye kenan ya karɓi ta'aziyya?
Shi Mai Gandu a Bauchi.
Ok, lokacin gidan shi kenan.
Ya mutuwan ɗansa.
Ok, mutuwar ɗan shi.
Ka gane ko? To, da ya yi godiya, ya ce to yana son ya faɗa mana mu shaida ma Alhaji Sani kiran da yake yi a zo a haɗe, ya yi ƙoƙari ya ci gaba domin Allah ya zo ya haɗa mu, domin mu samu yadda wannan ƙungiya za ta haɗu, wannan abubuwan da ya faru a manta da shi. Kaga ya san yana kiran kenan ko? Sai to shi kenan.
Muka zo muka samu malam, muka shaida mishi murnan. To Allah ya saka mishi, ya gode, ya gode. In mun je mu gaishe shi da kyau.
Shi waye kenan ya karɓi ta'aziyya?
Shi Mai Gandu a Bauchi.
Ok, lokacin gidan shi kenan.
Ya mutuwan ɗansa.
Ok, mutuwar ɗan shi.
Ka gane ko? To da ya yi godiya, ya ce to yana son ya faɗa mana mu shaida ma Alhaji Sani kiran da yake yi a zo a haɗe, ya yi ƙoƙari ya ci gaba domin Allah ya zo ya haɗa mu, domin mu samu yadda wannan ƙungiya za ta haɗu, wannan abubuwan da ya faru a manta da shi. Kaga ya san yana kiran kenan ko? Sai to shi kenan. Muka zo muka samu malam, muka shaida mishi murnan da Mai Gandu ya yi, ga kuma saƙon da ya faɗa. Muka faɗa wa malam, ya ce to, malam ya ce ai su sun sani, tuntuni nake kira, ai ba yau ne na soma ba. Sai haka ne. Muka tashi. Ana cikin wannan kenan Allah ya ma Mai Gandu rasuwa, shi da kansa. Malam ya tara muka je ta'aziyya gidan Mai Gandu. To a lokacin malam bai je da niyyar zai kai minti 10 a Bauchi ba, don akwai waɗansu ayyuka a gabansa wanda yake son da an je an yi ta'aziyya kawai mu taso mu dawo gida don ya je ya ci gaba da aikinsa. Muka tashi nan muka je ta'aziyya gidan Mai Gandu, muka bi gidan waye ne sunan shi, Tulu?
Malam Ibrahim Mas'udu.
Yawwa, muka je nan da aka gaggaisa aka ɗan karya, sai muka wuce muka je muka samu Mai Gandu a gidan, muka je gidan Mai Gandu, muka samu ɗansa yana karɓan gaisuwa. Malam ya shiga kenan, malam ya gama ta'aziyya, an yi komai da komai, ya ma fatan alheri, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya farfaɗe an halayensa masu kyau wanda aka zauna da shi, shi kuma ɗan ya karɓi ta'aziyya. Muna shirin tashi kenan, aka gaya malam ai mutanen Kaduna suna nan sun zo suna cin abinci. To sai malam ya koma ya zauna. Sannan mutanen nan suka fito, aka gaggaisa. Ni dai wanda na sani a cikin su su biyu, na san Isu Sambo, na san Rabi'u Daura, amma sauran ni ban san su ba. Aka gaisa, muka gaisa da Rabi'u Daura. Rabi'u ya kama hannu na ya ce kana nan? Na ce ina nan. Isu Sambo haka. Kai gaisuwa. Aka ce malam ya nasiya. Malam ya tashi ya nasiya, ya kawo wannan magana. Ɗaki duk sai ta fashe da kuka. Malam yana ajiyewa. Da Sambo Rigacikun ya karɓi makarfon ya soma magana, yana kuka. Ya nema Malam Sani Yahaya addu'an alheri akan wannan magana. Rabi'u Daura haka. Ya karɓi makarfo ya yi magana masu gamsarwa, masu ƙarfin gaske na wannan haɗewa tsakanin shi da Allah. Wanda aka ce shugabansu na gudanarwa duk ni ban san shi ba, sai a ranar aka ce Bala Lau ya karɓi makarfo ya magana. Amma shi wane ne, Kabir Gombe, maganansa da ya karɓi makarfo yake yi, to magana ne wanda yake in kana da tunani da hankali sosai tsakaninka da Allah, ba magana ne wanda yake yana da ƙaunan wannan haɗuwa ba ko kaɗan. Sai don wanda bai san ba shi da tunanin maganganun da ɗan adam yake yi da lafazin da yake fita a bakinsa. To sannan aka yi addu'a, aka tashi, kowa ya kama hanya, muka dawo gida. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da na sani game da wannan lokaci.
Sai kuma maganan da ka ce na Malam Sani Yahaya. Malam Sani Yahaya ya yi gado waje biyu. Ya gaji ubansa. Domin malamai wanda na tabbata na samu waɗanda suke ƙin duniya, kuma Malam Sani Yahaya yana ciki. Domin Malam Yahaya yanzu ka kawo mishi kuɗi, yanzu ka bashi, in yawa ma sai ce ka rage. In kuma ma baka rage ba ya karɓa, to ka tabbata zai raba. Kuma ba za ka taɓa jin lafazi a bakin wannan malami wanda ba zai maka daɗi ba, ba za ka taɓa jin shi ba ko kaɗan. Kuma in ka zo yana ga kamar sai ka ce ya rungume ka ne saboda soyayya. In ka zo gaishe shi, wallahi irin daɗin da za ka ji, gobe ma ka sake zuwa ka ce za ka gaida wannan malami. Wanda na samu malamai guda biyu a garin nan wanda suke ƙin duniya irin su, sai Malam Salihu Karatu, iyakansu gaskiya. To Sani Yahaya ya yi gado na waɗannan guda biyu, da ubansa da Malam Sama'ila. Domin duk wanda ya ce maka in ka ga ran Malam Sama'ila ya ɓaci da kai, to billahi lazi ka taɓa addinin Allah. Inda za ka zage shi sau 1000, in wani ya ji shi, wallahi billahi lazi ba wanda zai ji. In ku biyu ne kuka yi, ba wanda zai san ka zage shi. In kuma akwai wani wanda ya je ci mutuncin Malam Sama'ila, ya je har an zo an raba su, ko yana mai musu magani, ya faɗa min waye shi. Ba shi. To Malam Sani ya yi gado. Saboda kuwa Malam Sani Yahaya yana karatu a waje, amma Malam Sani Yahaya yana sauka garin nan sai ya ga Malam Sama'ila tukun kan ya je gidansa. Don haka ya sa ya yi gado na alheri. Allah kuma ya tabbatar mana da alheri. Wannan ɗan abin da na sani kenan. Kuma in dai maganan kyauta ne da kuma ƙin mutum ya ajiye kuɗi don yana so ya kuɗi, to ba wannan zuciya wajen Malam Sama'ila, ba shi kuma wajen Malam Sani Yahaya har abada. Gaskiya nake faɗa maka tsakanina da Allah, ba yaudara a ciki wallahi. Waɗansu kan suna son su tara, amma ban da Malam Sani Yahaya, ina tabbatar maka. Har gobe da safe kuma haka yake. Yawwa. To wannan shine.
To, shugaba, gashi mun ce ka kai shekaru ya kai kusan 100 ko da wani abu. Ko a yanzu za ka iya tuna shekarunka?
122.
122.
Insha Allah.
To, shugaba, mun gode, Allah ya saka alkhairi.